Ukraine, ku fara guduwa kuna neman wajen ɓoyo. Ku fara guduwa kuna neman wajen ɓoyo, sakamakon an fusatar da Vladimir Putin, watan shugaban ƙasar Rasha. An fusatar da shi, wanda baya yafiya, wanda kowa ya sani shugaban ƙasar Rasha baya yafiya ne kawai. In dai ka taɓa shi, wallahi sai ya rama, ko bujuma ko budaɗe sai ya rama, baya yafiya. A inda aka fusatar da shi, ya fito da wata tsabibiyar makami wanda ake kiranta Power Cruise Missile. Ku ji sunanta fa, Power Cruise Missile. Ya fito da ita. Wannan makamin ma da ya fito da ita, wannan shine a karo na farko da ya fara fito da wannan makamin, kuma bai taba amfani da wannan makamin ba sai a wannan karin. Yayi testing ɗinta akan ƙasar Ukraine. Yayi testing ɗin wannan makamin akan ƙasar Ukraine, sakamakon yanda Turawan yamma suke ƙara azazzalawa, suke ƙara taimaka ma da Ukraine da mahaukatan makamai don ta kai hari da tsakiyar cikin birnin Rasha. A wannan lokacin da aka harzaka shi, ya ce shi fa zai yi duk wani abu mai yiwuwa don ganin ya kare ƙasarsa kuma ya kare al'umman ƙasarsa. Don haka ya ɗauko wannan makamin ya gwada ta a ƙasar Ukraine, kuma wannan makamin ta samu nasara, kuma aka ga yadda ta yi kisa, yadda ta yi ta'adi a wannan ƙasar, wanda abin ya hargitsa mutanen duniya. Suke magana akan cewa wai a wannan lokacin da ake ta ƙoƙarin yanda za a yi tackling ɗin yaƙe-yaƙe da ake a duniya, amma a wannan lokacin shugaban ƙasar Rasha yake ɗauko irin wannan makamin mai dogon zango, wanda yake gwada wannan makamin. Ai a gani kamar bai kamata a ce a wannan lokacin shugaban ƙasar Rasha yana amfani da mugayen makamai masu hatsari ba a doron ƙasa. Wai a yanzu ma yake ɗauko makamin yake gwada? Da can tana aje ba a gwada ta ba, wai sai yanzu ne ya ɗauko ta ma ya gwada ta. Ma'ana zai fara amfani da ita kenan akan ƙasar, tunda har ya yi testing ɗinta akan su kuma ya ga ta yi aiki. Kuma wannan makamin tana ɗaya daga cikin makamai masu hatsari, masu hatsabibin makamai wanda suke share nisan zango a sararin samaniya, wanda su share nisan zango su tashi daga wata sassa na duniya zuwa wata yanki na wata ƙasa domin su je su kai hari a cikin ƙanƙanin lokaci. To yanzu dai kuma akwai zama da ya kamata a yi tsakanin shugaban ƙasar America da kuma shugaban ƙasar Rasha, amma saboda wannan abu da ke, saboda wannan rigingimu da ya ƙara ta'azzara a wannan lokacin, suka yi cancel ɗin wannan zama da za a yi. Kuma kowane ɓangare ya ce ba za a haɗu ba, ko ba za a haɗu ko ba a saran da ma za a haɗu ba, sakamakon kowa ya gefe yana so ya gwada bajintan ƙarfinsa da ƙarfin mulkinsa da kuma ikonsa. A wannan lokacin da Vladimir Putin an harzuka shi sosai ba kaɗan ba, sai abin da aka gani kawai tsakanin shi da shi da Ukraine. Watakan ƙasan China ta yi zurfin bincike, inda ta binciko ta gano cewa ƙasan wannan cutan COVID-19 da ya yaɗu a shekarar 2019, wannan cuta asalin shi ya fito daga ƙasar America ne. Inda China take cewa tana da ƙwaƙƙwaran hujja, tana da evidence na duniya da ta nuna ma duniya cewa wannan cuta fa daga ƙasar America ya taso, wanda da ana zargin wannan cuta a ƙasar China aka ƙirƙire shi, sakamakon a ƙasar China aka fara ganin wannan cuta din a tashan jirgin sama. Sannan daga baya China ta yi zurfin bincike, wanda har Donald Trump a lokacin yake zagin ƙasan China, ke cewa ƙasan China ne ta kawo wannan annoban a duniya, yake ce ma wannan cutan cutan ƙasan China yake kiransu. Amma a wannan lokuta din duk wasu suna ɗauka cewa wannan cuta da ƙasan China, kamar kan da ƙasan China aka fara ganin wannan cuta din. Amma daga baya da China ta yi zurfin bincike, ta zurfafa bincike, sai ta gano cewa ashe wannan cutan a ƙasar America aka ƙirƙiro wannan cutan. Wannan cutan ƙirƙiransa aka yi da gangan. Da aka ƙirƙire shi, sannan aka yi tafiya tattaku da wannan cuta har aka shigo da shi to sassa sassan ƙasar wani ƙasashe, har aka kai shi cikin ƙasar China don a yaɗa wannan cuta ɗin. Ya zama kenan kamar mugunta ne aka ƙirƙira wannan cutan dama don addaba duniya ko don a kai ma ƙasar China wannan cuta. Wannan abun ya zama dai mugunta ne aka haɗa, ko in ce wani munafinci ne, wani plan ne aka haɗa akan wannan cuta ɗin. Sakamakon a yanzu haka dai China ta gano wannan cuta dai ya karya 'yan kasuwa da yawa, ya karya tattalin arzikin ƙasashe da yawa. Mutane da yawa a duniyar nan wanda suke da kuɗi a wannan lokacin sun zama talaka a wannan lokacin. Wannan cutar ya addabi duniya, wanda ya zamanto cewa mutane ma an hatta ma'aurata ware su ake. Ƴaƴanka kana ba su gap, matanka kana ba su gap, makota ba maganan ziyara, ba maganan ibada, ba maganan zuwa kasuwa. Duk wani cinkoso dai da zai haɗa ka da wasu mutane wanda baka san fitansu ko shigansu ba, an daƙile wannan duk sakamakon wannan cutar.
Amma abin mamaki, daga baya aka gane cewa wai America ta ƙirƙiro wannan cutar. Sannan daga baya suka fito suna nuna ma duniya cewa suna ƙoƙarin wai su yaƙi da wannan abin. Nan ko underground su suka ƙirƙiro wannan cutar, suka nan suka yaɗa ta a duniya, suka kashe biliyan mutanen daga wannan cutar ta kashe ba a duniyar nan. Mutane sun shiga wahala. Kai, gaskiya sai dai mu ce Allah ya isa wannan abu da kuka yi mana. To a yanzu haka dai ƙasan Isra'ila tana fuskantar barazana na karyewar tattalin arziki a ƙasanta. A inda wani kamfani yana ƙoƙarin durƙushewa a ƙasan Isra'ila, wannan kamfanin na ƙarafuna ne. Wannan kamfanin yana shi ƙarafuna ko ake sarrafawa, dukkan wasu ƙarafuna da ake amfani da su a ƙasan Isra'ila wannan kamfanin ke sarrafa shi. Kuma sannan wannan katon kamfanin akwai ma'aikata da suke aiki a wannan kamfanin, kimanin ma'aikata guda 4,500. Bayan wannan fa kuma duk abin da ya kawo wannan abin kamfanin nan ke ƙoƙarin durƙushewa, saboda ƙasan Turkey ta yanke halaka na dukkan wani kasuwanci tsakaninta da ƙasar Isra'ila, don kusan kashi 40 na ƙarafunan da ƙasar Isra'ila take amfani da shi daga ƙasan Turkiya yake fitowa. Daga ƙasan Turkey yake fitowa ƙarafunan da Isra'ila take amfani da shi. To Turkiya ta yanke mu'amalan kasuwanci ga baki da tsakaninta da Isra'ila. Wannan dalili yasa wannan kamfani yake ƙoƙarin durƙushewa. Me yasa Turkiya ta yanke wannan mu'amala tsakaninta da Isra'ila? Sakamakon wannan kisan kiyashi, ko in ce muku kisan ƙare dangi da ƙasan Isra'ila take yi a wannan yankin Gaza din. Wannan ne dalili da yasa Turkiya ta ce in har Isra'ila bata daina wannan abubuwa da take yi ba, za ta yanke mu'amalan kasuwanci da ita da kuma Isra'ila. Ko bata daina ba, har ƙasan Turkiya ta yanke duk wani hulɗa da ita na kasuwanci. Daga nan gurin, bayan wannan, ƙasashe da yawa sun yanke hulɗar diplomasiya da kasuwanci da komai tsakaninsu da Isra'ila, wanda lokacin da aka yi tattaunawa tsakanin Benjamin Netanyahu da shugaban ƙasar America, watan Donald Trump, an yi da shugaban ƙasar America Donald Trump da Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu, an yi wani tattaunawa. A lokacin tattaunawa wanda Benjamin Netanyahu, Prime Minister na ƙasar Isra'ila, yake gaya ma shugaban ƙasar America Donald Trump cewa ai suna fuskantar wani matsin namba da wani irin yanayi na alamun durƙushewar tattalin arzikin ƙasa, saboda matsin namba da suka samu na sauran ƙasashen duniya da suka yanke diplomasiya da su kuma suka daƙile kasuwanci da su. Wannan abin yana matuƙar musu barazana a ƙasansu. Amma dai duk yanda za su yi, za su yanda su tabbatar cewa wannan abin bai zama musu matsala ba, don ganin sun dakula abin da wuri kafin abin ya zama musu matsala a cikin ƙasansu. Ina ganin cewa wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ga Benjamin Netanyahu ya ɗan sauko da kanshi, ba kamar yanda yake da girman kai da zafin kai da ba. Shi yasa ya ɗan sauko da kanshi, saboda fuskantar wannan barazanar karyewar tattalin arzikin ƙasa. Ga France nan da suka fuskanci wannan abin, da ya kamar suka yi sauke prime minister su suka yi, wanda shugaban ƙasa Emmanuel Macron ma sauke shi suke ƙoƙarin yi shi karan kanshi. So amma wannan dalili yasa Benjamin Netanyahu ya ɗan karkato kanshi ƙasa, sakamakon karyewan tattalin arzikin ƙasa yakan sa duka 'yan ƙasan su tare su yi maka bori, duka za su haɗu su maka bori. Amma duk da haka wannan abin mutumin nan bai daina kai har-hare wasu yankuna ba, sai ɗan tsakula ya kai nan, ko ya kai wata ƙasa daban, ko ya wannan, ko ya nemi hanyar da zai karya wannan alƙawarin don saboda ya ci gaba da kai wannan har-haren. Allah ya sa, Allah ya sa, Allah ya sa tattalin arzikin ƙasar mutanen da ya karye, saboda kuɗin da suke ɗiba suke yaƙi suke kashe al'umma, Allah ya sa wannan kuɗin ya lalace, sai mu ga da wani kuɗi za ku ɗiba ku je ku yaƙi ku kashe mutane da shi. Ba ku yi amfani da kuɗin ku kun taimake mutane ba, ba ku yi amfani da kuɗin kun taimaki al'umman duniya da suke cikin talauci ko wani yanayi ba, ba wani abu da kai da shi sai amfani da shi wurin ɗaukar rayukan jama'a.